Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا منية مني إليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manya-manyan malamanmu na wannan gida da manya-manyan sha'irai da manya-manyan waliyai da zakirai da kuma 'yan ƙananan almajirai iri na, ina mana fatan alkhairi, ina mana barkanmu da wannan wata mai ɗimbin alfarma. Ta 'yan uwa, kun ji mu dai wajen watanni 3 ko 4 ma zan ce shiru-shiru. Wallahi ba komai ba ne ya sa, kawai sha'ani ne na rayuwa da kuma yanayin ayyuka. Mu kanmu muna so mu kawo abin da zai amfani wannan gida, ya amfani al'ummar Annabi, ya amfani mu gaba ɗaya. Gama ai in muka bayar, dukanmu zai amfane mu. Mun san ko da yaushe duk wanda ya yi aiki da shi ko ya sa a kai masa, muna da wani foundation namu ma na lada wanda Allah Ubangiji zai ba mu. To shi ya sa na ce a wannan ƙarshen, a wannan goman na ƙarshe, in sha Allahu abubuwan da suke hannunmu za mu yi ƙoƙari mu gani abin da Allah zai ya ba mu ikon mu bayar, za mu bayar. To da yawa 'yan uwa suna ta tambayar mu abunan jalabi. To 'yan uwa, ga jalabi nan. Wallahi wannan jalabi ne na yankan shakku kuma yana tafe da dafa'insa. Eh, jalabi ne yana tafe da dafa'insa. Eh, in sha Allahu idan dai an yi ƙoƙari an yi amfani da wannan babban sirri mai tarin albarka, to in sha Allahu za ku ba mu labari cikin yardar Allah. Ya sa muka ce to a wannan ƙarshen watan ba mu so mu ba da jalabi in sha Allahu, yanda harkoki za su buɗe, lamurori duk za su buɗe da hanyar samu ta yadda ba ka tsammani da yadda ma kake tsammani in sha Allahu cikin yardar Allah. To 'yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, zan mana bayani akan wannan shi jalabi kenan mai tafe da dafa'insa. Eh, cikin yardar Allah. To 'yan uwa, yadda ake yin wannan, ana ɗaukan kahafi, wato alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira al-mu'minina allazina ya'maluna anna lahum ajran hasana makisina fiha abada. Eh, idan ka zo ka wannan, 'yan uwa, dafa'i ne da jalabi sosai. Idan ka zo aya 5, wato kumsa, za ka karanta alam nashrah ƙafa bakwai. Na'am, sai ka ci gaba. Idan ka ci gaba, ka zo ka kuri, za ka karanta li'ilafi ƙafa tara. Da haka da haka har sai ka kai ta. A rana dai ana so ka yi ta, ka maimaita sau uku. Washe gari ka yi sau uku. Ana so ka yi ta sau uku a rana. Ai, eh, sau uku a rana kuma kwana 3. Wallahi ɗan uwa, ko kokwanto bana yi, idan dai ka yi wannan, ka yi ta sau uku a rana kuma kwana 3 kana yi, ka nemi abin yanka. Wala'alla zakara ne, a'a kaza ne, amma ka sami mai kyau. Eh, idan ma za ka sa a yi ma nema, ka sami mai kyau. Eh, za ka iya yi kuma za ka iya sawa a yi ma cikin yardar Allah.
To Allah Ubangiji ya taimake mu da taimakonsa alfarmar Sayyidi Sadati. Allah kuma Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mun gode.